Kullum ba mu mantawa ko kar mu manta, ita uwa ita ce makaranta ta farko kuma makaranta ga 'ya'yanta. Saboda haka shi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce ita uwa masdari ne na al'umma, ta shafi kowa da kowa ne, da 'ya'ya da iyaye mazaje, sannan kuma da 'yan uwa da kowa da kowa, tunda ita ce tushe maɓuɓɓuga. Ma'ana idan aka same ta cikin nagarta tare da ƙoƙari da kiyayewar dokar Allah, to insha Allahu an samu cikan gida. Amma duk yadda ɗa namiji zai kai da ƙoƙarinsa, idan wacce take cikin gida babu wani nagarta a tare da ita ko kiyayewan dokar Allah, dole za a riƙa samun matsaloli. To kamar yau shawaran da nake so mu bayar gare mu, wasu 'yan abubuwa ne da muka yi tuntuntuni a kai, muke ganin cewa yana daga cikin abin da ya kamata a ce mu mai da hankalinmu a wannan janibi. Idan na ce wannan janibi, ina nufin 'yan uwanmu mazaje da muke tare da su, wayanda muke ƙarƙashin ikonsu, kuma Allah Tabaraka wa Ta'ala ya girmama su a kanmu. Kullum mukan daɗa tunatar da mu faɗin Allah Maɗaukakin Sarki da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ce, "Ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa." Su ɗin dai su ne Allah ya ba su jagoranci da kuma fifiko, tare da cewa auren yana tafiya ne akan wasu wa'innan kamar marhaloli guda uku. Ko su marhalan kawai muka ɗauka, to ina ga insha Allahu in dai za mu yi amfani da su, to abubuwan za su zanto mana komi da sauƙi. Misali yanzu a cikin irin rayuwar da ake ciki yanzu, dama me muka ambata wayannan marhaloli, auren yana tafiya ne akan su wayannan abubuwa guda uku ɗin. Ban ce su kenan duka ba, amma dai su ne dai kaman ginshiƙi a cikin aure. Wayannan abubuwa guda uku aka ce ba za ki yi aure ba a matsayinki ta mata ta ƙwarai, wanda kike so kuma ki je ki haifar da zuriya na ƙwarai, to dole sai kin samu, shi ma namijin haka ake da buƙata daga gare shi. Amma dai yanzu da ke muke yi, ni da ke mu ne ya shafa. Na farko dai kamar yadda muka sani, fahimta. Wallahi duk a ƙa'ida a rayuwarmu ta jiya da ta yau, bambancin da ake samu, su ba fa wai fahimtar ne dama ba su da shi ga mazajensu ba, wasu ma wallahi ba su san su ba ma ake aura musu. Mu kuma yanzu duk soyayya, duk ƙauna, duk wani damuwa da wani ƙarya, saboda ba Allah muke sawa a cikin zukatarmu ba, sai ya zama kina son sa kaman ki faɗa a rijiya, ki ce shine ɗan lelen zuciyanki, shine ɗan tsinin tsirkikiyan tsanariyan wane ne wane ne, duk dai ke kike faɗan kayanki, kuma da gasken a lokacin haka kike gani, kuma haka kike ga, saboda kina ma aure hangen dala ba shiga birni ba. Amma idan kika ɗauki aure domin Allah za ki yi shi, to kin san duk abin da zai biyo baya a cikin rayuwar aure, tunda kin san auren ba auren ba ma tukunna, zuwanki duniya ma ai jarabawa ne. Kuma tunda jarabawa ne, Allah ya ambaci ɗan adam da cewa jarabawa ya kawo shi, sai ya ce laqad khalaqnal insana fi kabadin. Kin ga ba ke kika halicci kanki ba, shi da kansa ubangijin da ya halicce ki ya ce ya halicci ɗan adam a cikin wahala. Wannan wahalhalun da muke fama da su ya danganta daga wani zuwa wani ne, daga ko ina zuwa ko ina. Kar ki ga a ce wai a'a mutanen Saudiya suna kaza, suna kaza, suna kaza, suna kaza, suna kaza. Wallahi kowa da irin wahalan da yake ciki. Duk kuɗin da kake da shi, akwai ta inda kake wahalar ka kai kuma. Saboda haka kar ki ɗauka cewa ba kuɗi zalla shine wai jin daɗi ko rayuwar auratayya ba, babu, ba shi ba ne ba. Amma fahimtar da zaki yi wa mijinki, waye shi, menene yake so, Menene baya so, kika yi ƙoƙarin kiyayewa a irin waɗannan abubuwan. Na rantse da Allah, sai kiga kina samun kanki a cikin kwanciyar hankali da kuma maslahar rayuwa. Wannan fahimtan kowa da irinsa. Namiji da kika gan shi, aƙalla ba a ƙasara ba, malamai sun kasa mana su kashi 10, kowa da irin yadda yake ɗabi'unsa yake tasowa. To kin manta da cewa da ake ce ba yadda za a yi a ce ɗan adam yana iya canzawa shi, aƙalla ba a ƙasar ba, wasu malaman sun ce sau 70. Yanzun nan ne mutum, yanzu kuma zai zama shi ba mutum ba ne, saboda kawai irin yadda ɗabi'unsa take juyawa, yadda kika san hawainiya haka yake canzawa. Kun fita lafiya ƙalau, ta yi ma har kin ɗan masa rakiya kina "honey", yana dawowa kuma ya zo kawai ya ɗan ga kofi a tsakar gida ko ɗan wani abu ya zungure shi a waje, ya zo ya yi kutuwal da wannan abun. Don girman Allah, wannan wani irin wallahi ni kan ma ban da Allah malama dakata da Allah, ke ga musun tsiyan an yi magana ba ki ce to na yi, Allah ma ya gani ni wallahi ba i sai kiga an kwaɓe, an rikice, an zama damuwa gaba ɗaya. Ke fa a matsayinki ke ce wanda zaki bashi nutsuwa, ke ce wanda zaki rarrashe shi. Tabbas namiji babba ne, amma mai ƙwaƙwalwan yaro ne. Tunda ko yana da ƙwaƙwalwan yaro, yadda kike treating ɗin ɗanki a cikin gida, ya sa miki ihu, ki bashi tuwo ya ƙi, ki bashi nono ya ƙi, ki bashi, ki sa shi a kafaɗa, ki jijjiga, ki matsa can, ki jijjiga nan, wallahi yaron nan ƙyam kukan nan ba zai fasa ba har sai kin gano meye lagon abin da ya sa shi wannan damuwan tukunna, ke ma ki samu kwanciyar hankali. To haka Annabi sallallahu alaihi wasallama ya gwada mana. Ke ce wanda zaki, dan me zai miki tsawa? Shi kan ya cancanci ya yi tsawa ai, saboda baki san irin damuwan da ya je ya kwaso ba, baki san irin damuwan da ya ɗebo ba. Babu wani abin da yake cikin baƙin ciki a ransa kaman akwai abin da zai kawo muku kuma bai da abin da zai baki a yanzu. To madadin wai ya zo ya miki lallashi, kin ga ba kowacce ma ne ta san lallashi ba. In ta ce na yau gobe ta ce sai ki ga an bata da in ya faɗa ma irin gaya wa iska, kaman ba da ni na ji dai. Wata ma ƙiri-ƙiri za ta ci in ki to kina nufin ƙarya zan miki? Ah to, ko dai ba ƙarya ba ne dai, kan irin wannan maganan ka ai ka saba faɗa. Ai ki ce masa kawai ƙaryan yake, yafi miki sauƙi, ƴar uwa. To kin.